Ƙauran Gwandu Television. Ƙauran Gwandu Television. Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Ƙauran Gwandu TV, mai watsa labarun gaskiya a zamanance.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri. Shirin namu yau zai leƙa ne a wato na tare ƙungiyar nan mai zaman kanta, wato Police Community Relations Committee, wanda ake ce ma PCRC. Shirin namu a yau zai garzaya ne domin tattaunawa tare da shugabannin ƙungiyar PCRC a na jihar Kebbi, wato Police Community Relations Committee, ƙungiyar nan da ke hulɗa tsakanin al'umma da jami'an tsaro na 'yan sanda. Za mu tattauna ne bisa ga shekara 40 da kafuwar wannan ƙungiya da kuma tarihinta da wasu abubuwa da suka biyo baya ganin wannan ƙungiya ta ci gaba. Ku biyo mu a hankali domin jin yadda shirin zai kaya. Tare da ni, Nura Wakala Bena. Jama'a, kamar yadda muka faɗa muku tun farkon shimfiɗar wannan shirin, mun faɗa muku cewa muna tare da shugabannin ƙungiyar PCRC Kebbi State, wanda a ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙungiyar ta jiha, wato mai suna
Dr. Saratu Muhammad Mera.
Tare da ita kuma
Aliyu Muhammad Bangarawa.
Insha Allah, sai
Injiniya Dahiru Shehu Zauro, mataimakin shugaba na jiha.
Muna tare da
Umar Umar Baragaji.
Masha Allah.
Ex officio na PCRC.
To, alhamdulillah. To jama'a, kamar yadda muka faɗa muku tun farko, muna tare da wannan shugabannin kuma inda za mu tattauna abubuwa da suka jibanci wannan ƙungiya domin jama'a da sauran al'umma na ciki da wajen jihar Kebbi su san muhimmanci da kuma irin ayyukan da wannan ƙungiya ke gudanarwa. Yau ne wannan ƙungiya ta ƙasa ta cika shekara 40 da kafuwa a ƙasar nan. Haka a jihar Kebbi, shugabannin ƙungiyar da sauran jihohi sun bi sauran jihohi domin gudanar da wannan bikin na cika shekara 40. Ba tare da ɓata lokaci ba, zan haɗa ku da shugaban wannan ƙungiya ta jiha domin mu ji shin menene ake ce ma PCRC. Shugaba.
Alhamdulillah, wannan ƙungiya PCRC tana nufin Police Community Relation Committee, wato ƙungiya mai tana kyautata, wannan ƙungiya an kawo ta ne domin kyautata dangantaka tsakanin 'yan sanda da al'umma.
Wannan ƙungiya ta kafu tun shekara ta 1984 ƙarƙashin jagorancin tsohon Inspector General of Police ta duniya, a sanadiyar tafiya da ya yi waje wajen meeting nasu na harkar tsaro. Allah ya ƙaddari ya ga wannan ƙungiya a can. Wannan ƙungiya ta ba sha'awa, ta burge shi saboda la'akari da irin matsalolin da ya baro a gida a Najeriya wanda ya shafi al'umma da kuma 'yan sanda. Akan haka, Inspector General of Police ya zo da wannan ƙungiya a Najeriya kuma a kawai. A wannan lokaci an kawo wannan ƙungiya a jihohi kaɗan na arewa, musamman dai jihohi na kudu. Arewacin jihohin arewa wannan ƙungiya ba ta kawo ba. Lokacin da Allah ya kai mu lokacin shugabancin Janar Obasanjo na karo na biyu na siyasa, shi ma Allah ya kai shi ƙasar United States of America wajen taro, kuma ya sake ganin wannan ƙungiya. Wannan ƙungiya ta burge shi, ya ga irin hikimar da a cikin wajen kafa ta, ya dawo gida Najeriya ya umarci dukkan jihohin da ke Najeriya da su kawo wannan ƙungiya saboda muhimmancin da aka wannan ƙungiya. Muhimmancin da aka wannan ƙungiya suna da yawa. Na daidai, tana ƙarfafa danƙon zumunta tsakanin al'umma da kuma 'yan sanda, saboda mun sani a da al'umma suna tsoron 'yan sanda, wasu kuma sun ɗauki 'yan sanda matsayin kamar makiya in sun gane su. So kawo wannan ƙungiya ya taimaka ƙwarai wajen ganin cewa al'umma da 'yan sanda an samu fahimtar juna, Ana aiki tare domin taimaka ma juna, kuma al'umma suna taimaka ma 'yan sanda wajen ba su muhimman bayanai domin shawo kan matsalar tsaro. Takaice wannan shi a ɗan gajeren tarihin kawo wannan ƙungiyar ta PCRC.
Bayan takaitaccen tarihi da muka ji na wannan ƙungiya, ko akwai wasu nasarori da wannan ƙungiya ta samu daga kafuwarta zuwa yau a nan jihar Kebbi?
أعوذ بالله السميع العليم، بسم الله الرحمن الرحيم. Amma da an kafa ta ne guntu-guntu, da lokacin da an fahimci tana da muhimmanci bayan ƙirƙiro da ta a Najeriya baki ɗaya, ina ganin kamar jihohi guda huɗu ne ko biyar kawai. Arewa banda Kaduna ba su ne da PCRC. Sai daga baya mai da faɗa, shugaban ƙasa da ya je waje ganta, sai ya dawo ya ce mai yasa ba a raba ta jihohi, ko ce jiha a ita, domin taimaka ma 'yan sanda. To kaga wannan yana ɗaya daga cikin nasarorin da aka samu na farko. Aka zo aka faɗaɗa ta, kowace jiha aka yi ta. Da aka zo da su a jihohin mu, musamman na arewa, kowa ya ƙasa aka bar mu. Saboda kowa na gudu ganin aka niyya da kuɗaɗen 'yan sanda ne, sai aka bar mu uwayen ƙasa, sarakuna da uwayen ƙasa. Da aka ba su shugabancin ta saboda su ke da al'umma, su ke da jama'a, sannan kuma wani ɓangare suna da hukuma. Ana tafiya, ana tafiya, aka cewa su uwayen ƙasa sun musu yawa, za ka ce to bari a wuce a yi wasu shugabanni daban. Aka zo aka tsakuro mutane musamman daga 'yan boko waɗanda sun karta da wanda kuma suka fita da aka ɗauko su aka sa su PCRC suna jagora. Kaga waɗannan shi ma wata nasara da an samu. Sannan kuma ga lokacin nan wasu wurare ne kawai ke da shugabanni, kamar irin hedikwotoci, kamar irin su nan Birnin Kebbi, Argungu, Yawo da Zuru. Sannan duk sauran division su babu su. Da aka zo aka kafa shugabanni, aka yi shugaba na jiha gaba ɗaya, sai aka bi kowane division inda aka ofishin 'yan sanda, inda aka ce caji office, sai aka kafa shugabannin PCRC tare da DPO ɗin da ke nan wurin. Daga shi ma wata nasara ta aka samu, aka kakkafa su. Za a kafa su suka ci gaba da tafiya. Suka ce ga lokacin nan kowace local government division guda gare ta. Sannan division ɗin guda gare ta, DPO guda gare ta, chairman na PCRC guda gare ta. Kaga muna da DPO 21, muna da ciyamomi 21. Tahiya ta yi tahiya. Lokacin da na shigo a matsaya na shugaban wannan kwamiti na PCRC, sai ni ga idan muka yi mitin wasu jihohi, sai mu ji an ce jiha kaza tana da division fiye da 50. Kowane lokaci muna magana sai a ce ai jiha kaza tana da division kaza. Ba muka dawo sai muka zance shi me yasa sauran jihohi na division da yawa, mu muna division kaza. Don haka ne a shawara na je ni zauna da kwamishinan 'yan sandan mu a wannan lokacin, muka ce ga abin da ƙorafin da muke da shi. Sai ce to in kuna buƙata sai ku yi tara, sai kuma ku ƙara. Muka je muka ga, muka ya ce mu je mu rubuta, muka rubuta, muka tura ma Inspector General of Police na wannan lokacin. Muka ce muna son a yi mana ƙarin division a jihar Kebbi, musamman cikin garin Birnin Kebbi. Duk Najeriya babu inda an da headquarter ta jiha, state capital, da division guda in ba Birnin Kebbi ba, duk Najeriya. Kuma ga wannan wani abin tsawon ido na kuma abin kunya na gare mu. Sai muka ce to bari mu fara da Birnin Kebbi. Muka zo Birnin Kebbi muka yi proposing, that is muka ɗan proposing da Hausa kamar dai muka Muka kudurci a yi.
shirya.
Sai Allah ya sa ko muka rubuta muka tura ma shi AIG, shi IG, through AIG, through Commissioner of Police na jiha, muka tura ma IG ya bada approval. Ya bada approval, aka dawo da approval wajen kwamishinan 'yan sanda. Kwamishinan 'yan sanda ya ce to in haka nan na ni da ni proposing in zama chairman na kwamiti. Sannan in an zama chairman na kwamiti, aka abin nan ɗaya daga cikin officers ɗin shi kamar Assistant Commissioner of Police Operation zama sakatare. Da dai sauran mutane ne aka yi grouping daga cikin 'yan sanda da mu jama'a muka yi kwamiti. Terms of reference da aka bamu shine mu tabbatar da mu zagaye duk inda muke son a ƙara mu division, mu ga shin suna da wurin ajiye 'yan sanda, suna da inda za a yi ofishin 'yan sanda, suna da mutanen da za su ba da haɗin kai domin a yi ofishin 'yan sanda. Za a da muka yawo cikin jihar ka Mun kai identify inda ya kamata a yi, inda har da gidaje wasu sun taɓa mu kafa domin a yi police headquarters. Muka dawo muka yi reporting ba, aka yi ta ja, aka yi ta ja, cikin ikon Allah dai aka Allah ya kawo mana commissioner of police ga wannan lokacin, sai ya ce to proposal ɗin da muka yi ya ba da approval. Wallahi ina jin division da muke da su yanzu sun kai 40 da ko 30 da maimakon shi ne. Manufar wannan nasarar da aka samu game da wannan, kaga duk inda ke da misali kamar Birnin Kebbi, ga lokacin da muke da division guda, duk DPO da an ka ba ya tai Abuja aka ba shi mota, mota guda aka ba shi. Amma da yake muna da division huɗu, mota nawa za a ba su? DPO huɗu gare mu, kowane da mota. Kaga Birnin Kebbi dai ta samu mota. Sannan ƙarin 'yan sanda, ya ga ƙarin 'yan sanda division guda, in mutum 10 za a ba su, 10 za a ba su. Amma yanzu da yake akwai division wajen guda huɗu sun ce wajen mutum 40 da turo na 'yan sanda. Saboda kowane division da kake, kaga wannan ita ma nasara ce. To ire waɗannan abubuwa suna da cikin nasarorin da PCRC ta samu. Sannan ta ɓangaren wayar da kai, babu lungu da saƙon da mu shiga ba na ganin cewa mun ilmantar da jama'a, kai hata da 'yan sanda su da su. Za akwai wata lokacin gama da mun kai parking bakin gari, muka ɗan kace 'yan sanda, muna gaisa da su, muka ce musu amu membobi muke na PCRC. Abin da 'yan sanda ya ce mu ya PCRC. To kai kana ɗan sanda ku da PCRC, mu shigo mota. Ya ɗauke shi inda DPO ya ce to DPO, ka sani 'yan sandan ka bai san abin da PCRC. Ya ce a sa kai ban baro wannan division kuma sai da an ka tara 'yan sanda mun kai musu training su san me a PCRC, me a matsayin PCRC, sannan me a dangantakar su da PCRC. Mu PCRC ba mu da uniform, ba mu arresting, iyakan mu in mun ga ana ɓanna mai kuma sheka mu tsegunta ma 'yan sanda so su kama ko su yi abin da yake hukunci. Amma mu iyakan mu da mu ba da abin da bature ke cewa intelligence. Waɗansu an nasarori kaɗan daga cikin nasarori, amma suna da yawa.
Kuma ko in kan ga za a cutar da su jami'an tsaro, kuka yi intervene domin al'umma.
Sannan ko ɗan sanda mu ga alamu ana son a ɗauke.
Lalace.
Eh?
Hulɗa in ta lalace tsakanin
Ko hulɗa ta lalace tsakanin jama'a da 'yan sanda dukan shi. Sannan kuma ɗan sanda, in mun ga a ce alamun ɗan sanda na da matuƙar muhimmanci ga jama'a, kuma ga ana son a ɗauke shi, wannan sai muka tsaye da kan muka cewa a bar shi. Akwai instances da yawa, akwai division da yawa da ana son a ɗauke ɗan sanda, sai zo su faɗa mu je kawai kwamishinan 'yan sanda ya ce wallahi shi bai ko sani ba. Wani da na mai da shi, mun yi ɗaya, mun yi biyu, ba uku ba, da yawa. Mun ga alamu ana son a cuta mai jama'a. Sannan mun ga alamun 'yan sanda suna son su cuta mai jama'a, akwai ɗan sanda guda wanda yana son ya yi amfani da son rai ne su zalunci jama'a, sai mu rahoton da 'yan sanda a ɗauke shi. Saboda haka ita shi ɗaya daga cikin muhimman abubuwa kaɗan na suna da yawa, kaɗan na daga cikin abu, saboda lokaci shi yasa nake son ɗan takaita, amma akwai nasarori da yawa.
To idan muka yi la'akari da irin wannan nasarori da wannan ƙungiya ta samu, za mu ce an samu nasarori. A ɓangaren waɗanda suka riƙa wannan ƙungiya a national level kuma 'yan jihar Kebbi, su kansu akwai wasu nasarori da suka shigo ganin sun ƙara muku ƙarfin gwiwa wannan ƙungiya ta ci gaba a jihar Kebbi?
To, akwai aka ce national, wato gurbi na mai yawa. Tunda an ce national, kaga jihohi kusan duka jihohi Najeriya suna. Amma dai a jihar Kebbi gaskiya akwai nasarar da aka samu da yawa. Mun kaga lokacin da muna da national chairman, akwai mukamai da yawa da aka samu daga jihar Kebbi, kuma ya ƙirƙiro abubuwa da yawa a jihar Kebbi wanda ya shafi jihar Kebbi. Kaga kamar lokacin ne aka yi kwamitin matasa domin su masu taimaka ma a membobi na PCRC. A lokacin da aka yi kwamitin mata, women wing na PCRC.
Wanda yanzu akwai.
Saboda kaga akwai wasu wurare inda maza ba su iya kai kawunsu, amma mata na iya shiga. Sannan matasa su manya idan kashi ya yi tafshi, matashi na iya shiga a yi da shi. Ba duk lokacin da aka yi waɗannan, aka ƙirƙiro waɗannan abubuwa na samun ci gaba. Sannan ko ID cards ga lokacin nan, ai kamar wanda ka san jamfa a jinsu haka dai aka yi su ko ina a buga ma ID card a baka. National Secretariat ta ce a duk ID card da za a yi centralizing ɗinta a Abuja, can za a yi ta, a buga ta, a ba kowa nashi. Amma lokacin da ana yin ta saki ko ina, hatta da kai sai ka zanna da kwamfuta ka buga ID card ka ba mutum. Kaga in sata ya kaso shi sai ya je shi amfani da ID card ɗin PCRC shi sata. Sun yi amfani da ita wurare da yawa da muna da kama su.
Muna fuskanta.
To, masha Allah. Sai kuma idan muka waiwayo ta ɓangaren shi kansa, wato mataimakin shugaban wannan ƙungiya, Injiniya Ɗahiru Shehu Zauro, za mu so mu ji, mun ji nasarorin da wannan ƙungiyar ta samu. Kamin ta samu nasarori, ko me kake a duniya za ka samu ƙalubale. Wani irin ƙalubale ne wannan ƙungiyar ta fuskanta kamin ta cimma irin nasarori?
Junan mu mun ce muna PCRC, ya kamata mu bari mu membobi muke, ɗiyanta muke, mu yi tsaye mu taimaka da ƙarfin mu da abin da muke da shi, mu ga cewa mun ciyar da wannan ƙungiya gaba da jihar mu gaba, domin a samu zaman lafiya da ƙarin zaman lafiya da kwanciyar hankali a jihar mu. Abu na ƙarshe da nake so a challenges ɗinmu, matasanmu su ma ya kamata su shigo don a yi da su, saboda matasa su ne kashin bayan ci gaba. So muna fata nan gaba kaɗan insha Allah za mu ɗan yi wasu abubuwan da za mu jawo matasa a kowace ƙaramar hukuma don mu ga cewa an tafi da su kuma an samu nasarori ga abubuwan da an so a taƙaice dai waɗannan ƙorafe-ƙorafen su ne abubuwan da ke damun mu. Akwai su da yawa, amma dai a taƙaice waɗannan su ne babban manyan-manyan matsalolin da muke fuskanta a kai. So da Allah jama'a su taimaka, saboda sai da taimakon jama'a da gwamnati za mu iya cimma abin da muke buƙata. Su ba da goyon baya ga wannan ƙungiyar mu samu nasarori abin da muka samu gaba. Mun gode ƙwarai.
Our guest, let me start with the chairperson or chairman of the association, person of
Dr. Saratu Muhammad Mera.
Okay. Can you tell us what is the PCRC is, what it is all about?
PCRC means Police Community Relations Committee. This committee was established to serve as a bridge between the police force and the community. PCRC means Police Community Relations Committee. This committee was established in 1984 in order to serve as a bridge between the police force and the community. That is to ensure that there is that synergy and collaborations between the police force and the community towards ensuring that we enhance the security architect of Nigeria as a nation and also step it down to Kebbi, that is our distant state, to ensure that there is that high level of security enjoyed by all citizenry in the state.
Next to him is Malam
Ali Muhammad Mungarawa.
Can you tell us what is the brief history of PCRC?
Well, as earlier highlighted by the Honorable Chairman, the committee was first established in Nigeria in the year 1984 by the then Inspector General of Police, Etim Inyang, as a result of his tour abroad to attend a security conference. Here he saw the committee, he observed the committee with keen interest, and he saw the wisdom of bringing it to the country, especially in consideration of the security challenges he left back home. When he came back, the committee was established, but only in few states of the country, not more than four, and only Kaduna State was part of the committee as of then in the northern Nigeria. Later, when President Obasanjo came to power, he also went back to the United States of America to attend a similar conference. He also witnessed that committee. He appreciated the effort of the committee. And he too saw the wisdom of bringing it back to the country. When he came back home, he ordered for the establishment of the committee across the country. So all the states of the Federation inaugurated their PCRC committee with their chairman, secretaries, and whatever. Brief, this brief history of the establishment.
Clubs and PCRC Marshal in our community to ensure that those listed clubs, organizations help to ensure that the security in our state is being improved upon so that all of us can live peacefully in a well-secured Community and this thing, youth organizations help to ensure that the security in our state is being improved upon so that all of us can live peacefully in a well-secured community.
After we heard that the brief history of the establishing of the PCRC in the country, 40 years anniversary, we are still with the former chairman of the PCRC Kebbi State Command. Sir, you are welcome. Can you briefly tell us what is the achievement so far has been recorded in the state here?
Since you said brief, but to be candid, the achievements recorded by the PCRC in Kebbi State, I think it's, we can only say a little out of many. Number one, when the PCRC was established in Kebbi State, the executive body of the PCRC went around the state, visited all the divisions, all the formations of divisions in Kebbi State. They introduced themselves to the DPOs, to the area commands, and explained to them the purpose of establishing the PCRC. One, two, during the tour, we discovered that there are a lot of problems associated with the establishment of divisions. When we came back, we discussed with the then Commissioner of Police. He said we can go ahead and write a request to the Inspector General of Police, and that what we did. We submitted our request to the Inspector General of Police, and he gave us the approval to establish additional divisions. About 30 or 48 divisions were created in Kebbi State. If I'm to mention them, they are many. You cannot mention them one after the other. But divisions were created, and obviously they have served the purposes of creating these divisions. More division, DPOs were appointed, more police were recruited just to man these divisions. Definitely, it assisted a lot in creating more security within these areas. Relationship between the community and the police were also enhanced with the creation of additional divisions, additional area commands. But then there were even no leaders of area commands. During our tenure, we decided to open up and appoint new chairmen and their escort in each and every area command. We have about five or six area commands in Kebbi State. All of them were manned by members of the PCRC. This is the little I can say about it, but achievements are many. If I am to mention that they are many, they are numerous. I can do.
Sure. Okay, actually, we have numerous challenges in the PCRC in Kebbi State. But to mention few among the challenges we are facing, actually we have lack of commitment among the members, because this is a volunteer organization, and when you say involve yourself into an NGO or a volunteer organization, there is need for a lot of sacrifices. You have to spare your time, your energy, the little you have to assist in having the smooth running of the organization. Issue of PCRC challenges are, people will be thinking they are members of PCRC, maybe they are going to have 1 naira, 2 naira out of it. Actually, it's not that. It's a volunteer. We have to sacrifice our time, our energy, our talent, what have you, to make sure we mobilize people, to sensitize people to know the importance of PCRC and the structural security architecture of the state. Secondly, we have issue of finances. We need government intervention and the way to do so that we can have financial support and backing to have smooth running of the organization. And we need the assistance also of the traditional rulers, though they are doing their best, alhamdulillah. And our leaders, politicians, we need their support and cooperation in order to move the PCRC Kebbi State forward. Sadly, among the little we have, we have issues of logistics. We are having logistics challenges.
Accommodation.
So we are appealing to the state government And they want to do to assist in letting us have mobilities that we can move from one angle to another in order to make sure we have smooth running of our activities. So these are some of the few things I can say. There are many, but these are the few things I can say these are challenges we are having. And most especially commitment towards it. We have to engage ourselves. When we say we are members, we have to show that we are really members of PCRC, because security is everybody's business. We have to do our best to make sure, maybe alhamdulillah, we are living in peace, and His Excellency, the Executive Governor of Kebbi State, Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, is always trying and doing his best to assist the community and to move the state forward. So we are appealing to all citizens, please, to assist in making sure that we live in peace and harmony. So thank you very much.
Ranka daɗe, gashi mun ji dukkanin bayanai sun gabata, kuma ganin ta la'akari da kai ne wanda yake a tsofan ciyaman na wannan ƙungiya, kuma bisa ga jajircewa da kuka yi kun shigo da al'umma da dama, amma har ila yau mukan so mu samu ƙarin bayanin ta wace hanya ce idan mutum ya ji wannan tarihin wannan ƙungiya zai zo ya yi rijista domin shi ma ya zama memba. Waɗanne hanyoyi ne zai bi?
To gaskiya mutane da yawa suna sha'awar shigowa kwamitin na PCRC saboda la'akari da irin abubuwan da wannan kwamiti ke yi, taimaka ma 'yan sanda, hulɗa da 'yan sanda da makamantansu. Na san da yawa suna son su san ina na ake zuwa a samu bayani don mutum shi zama memba na wannan ƙungiya ta PCRC.
ko takardar cikewa
Ba ka zama memba dole sai ka sai form na ID card. An baka ID card, ka bi kuɗin ID card, an baka ID card, ka zama automatic member na PCRC. To akwai wurare da yawa da ake samun wannan form ɗin ko kuma ake samun wannan membership. Na farko dai ana zuwa ofishin PPRO, babban jami'i mai kula da yaɗa labarai na harkokin 'yan sanda da ke can a hedikwatar 'yan sanda, ko kuma ofishin ita PCRC Na wucin gadi da ke cikin harabar library road da ke nan a Patrick Aziza.
wanda shi ne na wucin gadi.
Kuka je nan kun tambaya ina ne ofishin PCRC, ana iya gwada muku don za mu bar komi da komi ne, wani bayani ake so ana zuwa wurin. Amma duk wanda zai shigo, da shigo da niyyar taimaka ma PCRC. Ba wai za ka shigo PCRC ka sai form a yi ma ID card wanda ka riƙa ta domin ko ta kwana in kana bisa hanya ko zuwa ta Haka na ake zuwa.
Ko biyan buƙata.
Akwai ID card da yawa da mutane da muka karɓi. Da mun ka fahimci ka sai ID card, an baka ID card, kana amfani da ita bisa hanya, kana aikata wasu abubuwa waɗanda tabbas sun saba wa tsarin PCRC, za mu anshi ta kai sannan haɗa ga ya san. Don haka duk in mutum zai yi tabbatar da ya shigo ya sai form ɗin ID card, an ba shi ID card domin taimaka ma kwamitin nan, kuma taimaka ma 'yan sanda, kuma taimaka ma al'umma. Wannan shi ne kaɗan daga cikin bayanin da zan yi game da ID card.
Alhamdulillahi, duba da irin wayannan nasarori da tarihi da kuma ƙalubale da wannan ƙungiya ke fuskanta. Mun san sha'ani na tsaro abu ne wanda ya shafi kowa da kowa. Domin ganin an sake inganta sha'anin tsaro a ciki da wajen jihar Kebbi, zan dawo gare ki shugaba, waɗanne irin tsare-tsare ne kuke yi domin ku ga wannan ƙalubale da ake fama da shi na tsaro kun ƙara ƙaimi domin taimakawa jami'an tsaro bisa ga tsare-tsaren da kuke da su?
Alhamdulillah. Shi dai sha'ani na tsaro sha'ani ne wanda yake ya rataya akan wuyan kowa. Sha'ani na tsaro ba abu ne na gwamnati kawai ba ko kuma jami'an tsaro. A abu ne wanda ya shafi kowa. Don haka na farko muna ƙoƙarin mu ga cewa mun jawo ra'ayin jama'a na su fahimci cewa dai sha'ani na tsaro su rungume shi, ganin cewa nauyi ne wanda ya rataya a wuyan kowa. Kan mu dubi cewa da dukiyoyinmu da mu kanmu gwamnati ce da hukumomin tsaro za su ba mu kariya. A'a, wannan shi ɗin ma nauyi ne wanda ya rataya a matsayinmu na mambobi na PCRC. Akwai rawar da muke takawa sosai na ganin cewa an inganta tsaro.
A jihar mu ta Kebbi da ƙasar mu, ƙwazo na jama'a aiki na ganin cewa matasan mu sun shigo an dama da su, sun taka rawa na ganin cewa an samu inganta tsaro a tsakanin. Shi wannan PCRC Marshal wani tanadi ne muka ga cewa ya dace su ma a school level, a mataki na makarantu, na ganin cewa mun ƙirƙiro da club, PCRC club, wanda yake zai kula da sha'anin tarbiyya ta yara, na ganin cewa an samu an inganta tarbiyyar yara akan matsalolin da muke samu na rashin tarbiyya a tsakanin 'ya'yan. Sannan kuma ya kasance su kansu yaran da malamansu da hukumomin makaranta sun san irin nauyin da ya rataya a gare su na ganin cewa sun taimaka a inganta tsaro. Domin shi tsaro, dan an kai yaro makaranta ba daidai kawai ya zauna ya yi karatu ba, a'a, shi ma yana da haƙƙi na ganin cewa ya sa ido, ya taimaka wajen ganin cewa an samu tsaro, abubuwan da aka tanada domin karatu ba su tagayyara ba, su kansu tsakanin shi da ɗalibi an ɗan uwan shi an samu kyakkyawar hulɗa tsakanin su. So akwai insha Allah shirye-shiryen da muke da su nan gaba kaɗan na ganin cewa mun taimaka domin ganin cewa an inganta harkar a tarbiyya da kuma tsaro a da ilmantar da su, da ganin cewa yadda su kansu za su ba da tasu gudunmawa domin ganin cewa tsaro ya inganta a jihar mu ta Kebbi. Hajiya Zainab Nasir Idris Kauran Gwandu, wadda take grand patron ce ta wannan organization, tana taka rawa sosai na ganin cewa ta ƙarfafa ma wannan ƙungiya, na ganin cewa ta ba mu duk wani taimako da muke nema domin ganin cewa an inganta tsaro a ƙasar jihar mu ta Kebbi da ƙasar mu Najeriya baki ɗaya. Wannan ƙarfin gwiwar da take ba mu da kuma irin su kwamishina ta ilimi, Hajiya Halimatu Muhammadu Bande, ita ma tana iya ƙoƙarinta na ganin cewa ta tallafa ma wannan ƙungiya. Muna fata cewa ita gwamnatinmu ƙarƙashin mai girma gwamnan jihar Kebbi, His Excellency Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, za ta ba mu duk wata gudunmawa da muke buƙata na ganin cewa mun jajirce mun ba da gudunmawarmu domin ganin cewa an inganta tsaro a jihar mu ta Kebbi da ƙasar mu Najeriya. Sannan muna da wasu shugabanni da suka jajirce taimakon da muke buƙata, kamar irin su mai girma kwamishina na local government and chieftaincy affairs, wanda yake yana iya ƙoƙarin shi na ganin cewa an inganta tsaro a cikin karkararmu. Shugabanni irin su director security, Perm Sec security, da kuma shi jarumin namu, wato a SSG, sakataren gwamnati, shi ma yana iya nashi ƙoƙari. Insha Allahu ya jaddada mana cewa duk abin da muke nema na ganin cewa waɗannan tsare-tsare da muka yi an ƙaddamar da su yadda ya kamata, insha Allah za su ba mu duk wani goyon baya da ya kamata. Sannan muna son a wannan gaba mu yi kira ga masu hannu da shuni, 'yan kasuwanninmu da masu faɗa a jiya a ƙasanmu, 'yan siyasanmu da sauransu, na cewa su zo mu haɗa hannu da gwiwa na ganin cewa mun inganta tsaro a jihar mu ta Kebbi da Najeriya baki ɗaya. Allah ya taimake mu, ya taimaki Najeriya na ganin cewa mun samu tsaro da ƙasanmu. Da ƙarshe ina son in yi godiya ga Alhaji Muhammadu Ɗan Atto da Hajiya Rafa'atu Hammani da kuma shi former national chairman namu, Dr. Maiyamma, na ganin irin gudunmawar da suke bamu na ganin cewa wannan ayyuka na wannan ƙungiya sun samu ci gaba, an kuma tafiyar da su yadda ya kamata. SA Women Affairs, Hajiya Fati Udu, godiya muke yi sosai domin duk wasu nasarori da muka samu da ita aka yi duk wata ciki. Alhamdulillahi, muna godiya sosai. Perm Sec Women Affairs, mun yi mata godiya sosai irin goyon bayan da suke bamu. Waɗansu ma da mu faɗa ba akan yanayin duba da lokaci, muna gode ma kowa da irin gudunmawar da ake bamu da goyon baya da ake bamu. Allah ya saka da alheri. Sarakunan mu da uwayen ƙasar mu Da shugabanni na addini, duk muna gode musu, domin duk wani abu da muke son yi ba tare da goyon bayan su ba, abun ba zai cimma nasara ba. Domin ganin cewa yadda su kansu suke ba mu a goyon bayan su ya sa muka cimma duk wasu nasarori da muka abin da muka cimma. Mai girma kwamishinan mu na 'yan sanda da kwamishinan mu na Security and Home Affairs, Alhaji Sama'ila Augi, gaskiya ba ƙaramin taimako suke ba mu ba da jajircewa na ganin cewa sun ba mu goyon baya, kuma duk wani tallafi da muke nema domin ganin cewa mun bunƙasa ayyukan mu sun ba mu shi. Ya muke yi sosai, Allah ya saka da insha Allah. Ta yi ƙoƙari, namijin ƙoƙari na ganin cewa duk sanda muka zo da buƙatunmu tana taimaka mana, na ganin cewa ta ƙarfafa mana, na ganin cewa abin nan da muka sa gaba mai tun lokacin da ta samu labarin wannan ƙungiya kuma ta san irin muhimmancin da ƙungiyar take ciki, ko da yaushe ƙofar ta buɗe take na ganin cewa ta taimaka mana. Alhamdulillah, mun samu ƙarfin gwiwa da irin goyon bayan da take ba mu. Muna fatar cewa gwamnati za ta ƙara shigowa ciki na ganin cewa waɗannan abubuwa da muka sa na alheri muka sa gaba, za ta ba mu goyon bayanta na ganin cewa an cimma nasara domin a ga cewa an inganta tsaro a ƙasar mu baki ɗaya.
Jama'a, da haka muka kawo ƙarshen wannan shirin da muka yi tattauna dangane da abin da ya shafi wannan ƙungiya ta PCRC ta jihar Kebbi, wanda ji irin yadda ta kaya, inda suka yi mana bayani dangane da tarihin wannan ƙungiya na kafuwarta, wanda a yau take cika shekara 40 da kafuwa a ƙasa da kuma dukkanin rassanta na jihohi. Kuma kun ji ƙalubale da wannan ƙungiya ke fuskanta da kuma irin nasarori da shawarwari da har ma godiya da suke yi ga al'ummar da ke ba su tallafi domin ganin wannan ƙungiya ta taimakawa jami'an tsaro domin a zaƙulo da kuma kau da ɓata gari da suke a cikin al'umma. Har ila yau muka yi kira ga al'umma a kowane lokaci da su yi ziyarci wannan ƙungiya domin isar da bayanan sirri don taimaka ma jami'an tsaro. A madadin dukkanin waɗanda suka yi ruwa suka yi tsaki ganin wannan shirin ya kammala, ni da na shirya na gabatar, Nura Daina, ke cewa sai wani lokaci.